Da ƙoƙarin da suke yi na sauke amanan da yake wuyansu na kare lafiya da dukiyoyi da rayukan al'umma. Su ne hukuma ta Civil Defense. Kamar yadda muka samu labari kuma balma muka ga alaman ɗaukan mataki da suka yi, duk da a ranar farko, ranar Juma'a da ta wuce, mun ga ƙoƙarin da aka yi na haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaro na soja da police da su Civil Defense wajen ganin sun hana masu ganganci da ababen hawa don murnan biki. Sun yi iya ƙoƙarinsu a kai, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya ƙarfafe su akan kiyaye waɗannan amanoni da yake wuyansu, ya kuma ba su ladan shi. To bayan haka ne kuma sai muka samu labarin cewa su wannan hukuma ta Civil Defense da ke wannan gari sun ɗauki ɗamara kuma sun yi shiri na cewa lallai lallai sun ja layi akan wasa da ganganci da ababen hawa a cikin wannan gari. To wannan abin mu yi musu addu'a ne da fatan alkhairi, kuma mu taya su murna na ƙoƙarin su ganin sun sauke wannan nauyi da yake wuyansu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi musu jagora, Allah Ta'ala ya saka da alkhairi. Sauran ɓangarorin ma daban-daban, muna roƙon Allah Ta'ala ya ba wa kowa iko na sauke amanan da yake rataye a wuyansa. Allah kuma ya kare mu, ya kare mana lafiyar mu. Domin da suke da iko su ma Allah ya sa su yi koyi da irin wannan mataki ɗin. Allah kuma ya ƙara mana zaman lafiya baki ɗaya, Allah kuma ya kare mu da kariyarsa. Bayan haka, cikin abin da 'yan midiyan mu suke yi magana suke da buƙata don samun daman ɗaukan karatu yadda ya dace da alkinta shi yadda ya kamata, shine akwai buƙatan kyamara, wanda tun sati 3 da ya wuce akwai wanda ya yi maganan yana so ya sanya gudumawa akan abun. To amma kuma yawanci kyamaran da aka samu labari kuɗaɗensu ya yi ɗan zafi, duk da dai akwai maganar da muka yi da shi ɗaya daga cikin masu aikin na cewa zai bincika kuɗin kyamarorin sai a ji wacce ce za a iya saya. Amma dai yanzu haka akwai wanda ya ba da ₦60,000, tana nan a account ɗina da ya turo min don sayan wannan kyamara ɗin. Kenan ya fara buɗe asusun sayan kyamara ɗin, amma dai ya ce kar a faɗi waye shi. Shi yasa tun ran da ya turo har yau in ban da yau ban ma yi taɗin ba. Na jinkirta ne kuma dama sai an ji kuɗin kyamaran kafin sai a faɗa wa mutane. To kuma jin kuɗin kyamaran ya gagara har zuwa yau. To dai na ga ya kamata a shaida wa mutane yunƙurin da shi wannan bawan Allah ya yi, ya ba da ₦60,000, kuma mai yiwuwa ma in aka ji kuɗin kyamaran zai iya ƙara wani abu na gudumawa don dai a samu a sai wannan kyamara ɗin. Yanzu dai gare ku ku 'yan midiya sai ku yi ƙoƙari ku binciko mana. Ok, an bincika ɗin ko? To shi kenan. To in mun tashi daga karatu za mu ji, sai kuma mu ga yadda za a yi insha Allahu a haɗa kuɗaɗen don duka mu yi tarayya a cikin alkhairin da yake ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu gaba ɗaya. Fasalin da muka fara muka yi hadisai guda biyu a satin da ya gabata shine fasali na huɗu da malam ya masa take da Allahu yuhibbu rifqa, Allah yana son sauƙaƙawa. Mun karanta hadisai biyu da za mu maimaita su a yau, sai mu ɗora daga hadisi na gaba. Hadisi na farko da malam ya buɗe fasalin da shi shine malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Abi Darda anna nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man utiya hazzahu min ar-rifqi faqad utiya hazzahu min al-khair wa man hurima hazzahu min ar-rifqi faqad hurima hazzahu min al-khair. Hadisin da Imam Tirmidhi Abu Isa kenan rahmatullahi alaihi ya rawaita, kuma ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Abi Darda, sahabin manzo sallama da ake kira Abi Darda radiyallahu anhu. Yace lalle annabin Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce man utiya hazzahu min ar-rifq, duk mutumin da aka bashi rabonsa na sauƙaƙawa, faqad utiya hazzahu min alkhairi, to haƙiƙa an bashi rabonsa na alkhairi. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan alkhairin ta duniya da lahira, domin in kana sauƙaƙawa a harkan kasuwancinka ko sana'anka, to.
To za ka samu alkhairi na duniya, shine za ka samu kwastomomi da yawan ciniki. Kenan ka ga riban ka za ta ɗara na wani mai tsada. To kuma ga kuma rabo irin na lahira, saboda Allah zai so ka. In ko Allah ya so bawa, to me yake so ya ci riba da ya wuce wannan? Kaga ba wani alkhairin da ka so ka samu sama da Allah ta'ala ya so ka. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayansa waɗanda yake son su. Sannan manzo Allah ya ce wa man hurima hazzahu min ar-rifqi, duk wanda aka haramta masa rabansa na sauƙaƙawa, faqad hurima hazzahu min alkhairi, to wannan haƙiƙa an haramta masa rabansa na alkhairi. Allah ya sa ba ma cikin su. Hadisi na biyu da makaranta a wancan mako cikin fasalin shine hadisin da malam ya ce rawa Ahmad wa sahahu al-Albani an Aisha ta anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qala laha ya Aisha irfuqi fa inna Allah idza arada bi ahli baitin khairan dallahum ala babir rifqi. Imam Ahmad bin Hanbal shi ya fitar da hadisin rahmatullahi alaihi. Sheikh Muhammad Nasir bin Albani ya inganta hadisin daga ummuna Aisha radiyallahu anha. Ta ce lallai manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi, qala laha, ya ce da ita ya Aisha, ya ce ya ke Aisha, irfuqi, ki sauƙaƙa, fa inna Allah idza arada bi ahli baitin khairan, domin lallai shi Allah fa in yana nufin alkhairi da mutanen wani gida, dallahum ala babir rifq, sai ya nusantar da su ga ƙofa ta sauƙi, sai su zanto masu sauƙaƙi da sauƙaƙawa, alama na alkhairi zai ta sauka a cikin wannan gida kenan. Kuma yana cikin abin da muka ɗan yi tambihi a kai a makon da ya gabata shine tsananin da muke da shi yanzu na tarbiyya ya sa muke samun matsala. Abin da za a yi tsananin ba akan shi ake tsanani yanzu akan yara ba, sai abin da baya buƙatan tsanani akan shi ake tsanantawa yara. Yanzu ƙalla ma kaga wanda yake da tsanani akan 'ya'yansa akan abin da ya shafi karatun addini da hidiman ibada, amma za ka yi mamakin yadda mutane suke tsanantawa 'ya'yansa akan neman duniya. In ka ga mutum ya zauna da yaransa yana ta musu faɗakarwa, yana ta musu jan hankali da tambihi da to yana karanta musu yadda za a yi a rayu ne a duniya, yana koyar da su rayuwar duniya. Amma ka ga mutum ya zauna da 'ya'yansa yana nuna musu Allah, su fahimci waye Allah, su ga girman Allah, su fahimci addini, to wannan yayi karanci a cikin al'umma. In ka ga mutum yana dukan yaro yana jijiyan wuya, to bai tafi makarantar boko ba. In ka ga ana jijiyan wuya, yaro baya sana'a. Amma dai ka ga iyaye suna yi yadda iyayenmu suke yi da, ka ga suna da tsanani akan karatun addini da maganan sallah, wannan yayi karanci yanzu a cikin mu. Shi yasa Allah yake ta jarabtar mu da yaran, saboda muna tsananta musu akan abin da Allah bai ce a tsananta musu ba. Abin da yake da bukatan a tsananta, a riƙe ma yaro wuta a kai, a ga sai ya saitu, su kuma nan ne ba a yi. Sannan balma lokacin da ya kamata a fara yi wa yaron tsanani ba lokacin muke ba. Tun yaro bai san ma me yake ba ake azabtar da shi, duka, tsawatarwa, zagi, miyagun kalmomi, duk akan garar da shi. Yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu canja. Kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa ana yi wa yaro tarbiyya mataki yanayi uku ne. A matakin farko daga aihuwansa har zuwa shekaransa 7 ya shiga na 8, wannan lokaci ne da ake yi wa yaro wasa. Ana tarbiyyantar da shi ne ta fuskan wasa, saboda lokacin bai san waye shi ba, bai ma san abin da yake ba. Don haka ana wasa da raha ake nuna masa abubuwa masu kyau. In ya ɗauki abu zai ci da hannun hagu, a ce masa a'a, wancan hannun ake ci da shi, ba duka ba, ba zagi ba, wancan hannun ne. In ka da ka miƙa masa ya miƙo hannun hagu, ka ce masa a'a, kawo wancan hannun. Haka ake yi, ka koyar da shi, kana masa irin wannan sallah, ya zo ya yi ta gwalangwajensa a sallah, ana koyar da shi, ana masa, ana yi, ana raha, shine da'abun kenan. Sannan bayan wannan kuma shine sai a zo mataki da za a riƙa yi masa abu ana tsawatar masa, in ta kama ma har a kai ga duka. Shine daga shekara 8 zuwa shekara 15. Wannan lokacin, a lokacin ne za a riƙa nuna in yaro yi ba daidai ba da a tsawatar masa, in ya ga ɗan ya kai shekara 10 har dukansa ma za a iya yi. To daga lokacin da ya kai shekara 15 kuma, to lokacin suhuba ya zo kenan. An yi da'abun, an yi ta'adibun, yanzu saura suhuba, sai ka mai da shi abokinka. Da ka tafi shago ku tafi tare da shi, da ka tafi wajen wa'azi ku tafi tare da shi, da ka tafi gona ku tafi tare da shi. Ya zamo mafi yawan lokutansa in dai ba yana makaranta ba ne, Ko kuma wajen wata sana'a da ka ɗora shi yake koya, to ya zamo yana tare da kai, ka zamo abokinsa har ya kai shekara 25. To in Allah ya taimake ka akan yaro a waɗannan shekaru ya kai 25, to duk abin da ya gina a kai, to akan shi yake ɗorewa. Ƙalla ma ka samu mutumin da yake canja halinsa bayan shekara 25. So da yawa abin da mutum ya riga ya saba da shi a lokacin da ya kai shekara 25, to akan shi yake ɗorewa a rayuwarsa. Da wahala ake canza shi. In abu mara kyau ne ya riga ya shaƙu da shi, ko miyagun abokai, to kai mamakin wahalan da zaka sha da taimako da zaka samu daga wajen Allah ka iya raba shi da wannan mummunan halin. Haka in abu mai kyau ya gina akai kuma, insha Allah duk inda ya faɗa a duniya, duk inda ya tsinci kansa, to ba zai sauka daga kan abin nan da ya gina akai mai kyau ba. To yana da matuƙar muhimmanci mu yi ƙoƙari mu ci gaba da wannan tsari, mu cire tsanani da zafafawa da ya wuce iyaka wajen tarbiyyar 'ya'yanmu. Mu yi ƙoƙari mu yi tarbiyya irin tarbiyya ta Islama. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu iko. Allah ya shirya da mu da zuri'ar tamu baki ɗaya. Hadisi na gaba, malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Abdullah ibn Mas'ud qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ala ukhbirukum biman yahrumu ala an-nari aw biman tahrumu alaihi an-naru? Ala kulli qaribin hayyinin sahalin. Wannan hadisi an karɓe shi ne daga Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi. Ya ce wa qala hasanun gharibun, ya ce hadisi ne hasan kuma gharibi, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce, ala ukhbirukum biman yahrumu ala nari? Manzon Allah ya ce, shin bana ba ku labari da mutumin da ya haramta ma wuta ba? Aw biman tahrumu alaihi naru, ko mutumin da wuta ta haramta a gare shi? Yace ala kulli qaribin, wuta ta haramta ko mutum ya haramta ma wuta shine ga dukkanin mutumin da ya zamo qaribin, ai qaribin bi ma'ana qaribin ilan nasi, mutumin da ya zamo kusa da mutane, ba wanda ya nesa da mutane ba, bal ya zamo yana kusa da mutane, hayyinin, sannan ya zamo mai tausasawa, sahalin, kuma mai sauƙi. Duk mutumin da ya haɗa wannan sifa, manzon Allah sallama ya ce to ya haramta ma wuta, ita ma wuta ta haramta a gare shi. Wasu malaman suka ce waɗannan jumloli guda biyu, da ya harumu alan nari da ta harumu alaihin naru, wasu malaman suka ce abubuwa ne guda biyu masu ma'ana guda kawai aka maimaita. Wasu malaman kuma suka ce a'a, an kawo wannan aka kawo wannan ne domin ƙarfafawa, domin tabbatarwa da ƙarfafa al'amarin cewa lalle lalle fa tabbas mutumin da ya zama wannan ita ce sifansa, to shi ya haramta ma wuta, sannan wuta ta haramta a gare shi. Kenan ba shi ba wuta. Mai wani hali? Shine mutumin da ya zama qaribun, shine qaribun minan nas, mutumin da ya zama kusa da mutane. Kenan bai guji mutane ya nisance su da halayensa ba. A'a, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa baiwa na matsayi ko dukiya ko lafiya ko wani abu, wannan bai sa ya guji mutane ba, yana nan tare da mutane. Sannan kuma bayan yana tare da mutane, tunda in Allah ya yi mutum baiwa ya zama tare da mutane, kaga kenan zai amfanar da su. Kuma manzo Allah dama wani hadisi ya ce khairun nasi anfa'uhum linnas, mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi amfanar da mutane. To kaga in mutum ya zama yana kusa da mutane, bayan yana da abin amfanarwa kuma gashi kusa da mutanen, bai kuma zamo mai kaushin hali ba, a ya zama hayyinun sahalin, mai taushi kuma mai sauƙi, kaga zai sa kenan mutanen su iya zuwa kusa da shi har ma su amfana da abin da yake da shi. Shi yasa ai kun ga Allah madaukakin sarki yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya yabi manzon sallama da shi a cikin Alqur'ani, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Allah ta'ala ya ce Saboda fa bima rahmatin min Allah, saboda wata irin rahama daga wajen Allah maɗaukakin sarki, linta lahum, sai ka zamo kana da tausasawa a gare su. Walau kunta faddan, inda a ce kai ɗin ka zamo mutum ne wanda yake mai tsanani, ghalizal qalb, ga kaushin hali ga kaushin zuciya, to lam faddu min haulika, waɗannan jama'an da kake ganin su a kewaye da kai da duk sun watse maka. To mutumin da Allah ya masa baiwa yake da abin da zai amfanar da jama'a, Allah ya baka fikira ne na tunani wajen ba da shawari da sulhunta jama'a. Allah ya baka fikira da tunani ne wajen ba wa mutane shawari in mutum ya shiga matsatsi a rayuwa. Allah kai fulana ne, kana da hangen nesa da tsari yadda za ka ba wa mutum shawari ya samu mafita. Ya shiga kunci na tattalin arziki, ya rasa sana'an da zai yi, ya rasa kaza, ya rasa kaza, Allah ya baka wannan baiwan. A'a, matsala ce ta aure in ta rikice, Allah ya baka baiwa da fasahan yadda ake yi a ba da shawari. Ilimi ne Allah ya baka, dukiya Allah ya baka, matsayi Allah ya baka, to ka yi amfani da wannan daman da Allah ya baka ka zamo mai sauƙin hali ta yadda mutane za su riƙa zuwa gare ka domin su ci gajiyan wannan baiwan da Allah ya maka. Zamowanka haka, to sai ya zama ka kasance cikin mutanen da Allah ta'ala ya haramta ma wuta cin namansu. Kenan kai da wuta kun zamo ba kai ba ita, faufau, bu'udal mashriqi wal maghrib. Ina fata an fahimta. Da haka wannan hadisi yana kwaɗaitar da mu muhimmancin mutum ya zamo mai sauƙin hali, mai kuma kusanci da mutane. Kar ya zamo mai nesa da mutane, kuma kar ya zamo mai kaushin hali. Domin duk wanda ka gan shi a raye yana da baiwan da Allah ya masa, akwai abin da Allah ya bashi wanda zai iya amfanar da mutane. To in ya zama mai mugun hali, mai kaushin hali, mai tsanani, to ba zai ci moriyan wannan ni'iman da Allah ya masa ba, zai yi hasaranta. Domin duk ni'iman da bata amfanar da wani ba, baka ce baka more ta ba. Kowace ni'ima ribanta shine wasu su amfana, ta yi naso. Amma in ya zama taskan da ka sanya ni'imarka a kulle yake, babu inda zai gangara ya tafi wani waje, to an yi hasaranta. Amma ta yi naso ita ce ni'ima. Kwanan baya, bai wuce sati 2 ba ina gani, ko ƙasa da haka, ko wani abu mai kama da haka, muka tafi bikin wani abokinmu a wani gari can Ganjuwa Local Government. Garin a ƙauye yake. Mun je, sai muka je gaida mahaifinsa, mun girma ya kama shi. To alaƙan da ta haɗa mu da shi ɗansa dama abokantaka ce ta hanyar karatu, neman ilimi kuma na addini. Shine baban yake mana nasiha, ya ce, yake faɗa mana, ya ce abin da Allah ya hore muku kuka samu kuka karatu, mu ba mu yi karatu ba. Ya ce ku kuka yi karatu. Ya ce kun ga karatun nan, mai wayo shine wanda zai karantar da wasu, shine ya ci moriyan wahalan da ya sha. Ya ce amma in kuka yi rowa, to in kun mutu fa kun karatun shi ma ya mutu, kun mutu, kun mutu, kun mutu tare da shi, da haka kun yi hasara. Ya ce da haka kar ku kuskura duk tsadar rayuwar nan da ake ciki ya hana ku karantar da 'ya'yanku da waɗansu wannan ilimin da Allah ya ba ku. In kuka yi wannan, to kun yi hasara, kun mutu, karatun shi ma ya mutu. Domin karatu ba kuɗi ba ne balle ka ce ka mutu ka bar shi wani zai gada. Yadda za ka yi ka bar gadonsa kawai shine ka koyar da wani. To wannan nasiha ce mai tsada ga duk mutumin da Allah ya hore masa tunani mai kyau. Duk abin da Allah ya sanar da kai mai amfani, kar ka yadda ka kaɗaita da shi. Ka yi iya ƙoƙarinka ya yi na so ya je zuwa ga wani, domin ko bayan babu kai za ka ci gajiyansa, kuma ko a duniyance ma za a yabe ka ko bayan baka nan. Wani mai hikima yana cewa wai simsimatan tuhmadu atharu halakum, ku dasa wata alama wanda a gurbin wannan alaman za a riƙa yaban ku, ana muku fatan alkhairi. Ko kana nan ko baka nan, wannan abin za a riƙa gani ana tunawa da kai, ana maka kyakkyawan fata. To kuma iya ribar rayuwa kenan, ka tafi ka bar wani alkhairi, ka gadar da wani abun da Mutane za su riƙa gani suna tuna ka da alkhairi a kai. Amma an ka mutu aka manta da kai, to baka yi rayuwa mai kyau ba. Balle mutum ya mutu ana wa Allah wa dare da shi. Allah ta'ala ya ba mu ikon gadar da ayyuka na alkhairi. To idan Allah ta'ala ya hore maka ni'ima, ka yi ƙoƙari ka zama mai sauƙi kusa da mutane, domin mutane su amfana da wannan abin, kai ma ka zamo ka sanya hannun jarinka na alkhairi. Hadisi na gaba, malai ce rawa Muslim an Jaririn anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala: man yuhramu rifqa yuhramu alkhaira. Wannan hadisi an karɓe shi ne daga Jarir. Jarir shine Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu. Hadisi ne kuma wanda Imam Muslim ne ya rawaice shi, rahmatullahi alaihi. Manzon sallama a cikin wannan hadisi yake cewa: man yuhramu rifqa, duk mutumin da aka haramta masa sauƙi, duk mutumin da aka haramta masa sauƙi, to yuhramul khaira, an haramta masa alkhairi. Kenan alkhairai indararan su na gan kwararowa zuwa ga ɗan adam shine mutum ya yi ƙoƙari ya buɗe wa kansa ƙofan sauƙi. Idan ka buɗe wa kanka ƙofan sauƙi, ka zama mai sauƙaƙawa, mai rangwame, to Allah Maɗaukakin sarki zai buɗe maka ƙofofi na alkhairai. Alkhairai za su yi ta saukowa zuwa gare ka. Amma in mutum ya tsananta, to lallai zai rasa abubuwa da yawa wanda ya kamata ya yi nasararsu a rayuwansa. Don haka kenan Malam mai Amin Hajj, sharha na Sahih Muslim, rahmatullahi alaihi, ya hakaito magana na wani daga cikin magabata, yake faɗi cewa a cikin wannan hadisi, ya ce wa fi hadal hadis, a cikin wannan hadisi da ire-irensa, ya ce akwai fadlul rifq, akwai falala na yin sauƙi, mutum ya zama mai sauƙi, mai rangwame, wal hathu ala takhalluq, sannan kuma akwai kwaɗaitarwa akan mutum ya ɗabi'antu da wannan hali irin na sauƙi ɗin, wa zammul anaf unuf, da kuma zargi ga hali na tsanani. Sannan ya ce wa rifqu sababu kullu khairin, shi sauƙi sababi ne na dukkanin alkhairi. Kenan wannan ya nuna mana muhimmancin mu yi ƙoƙari mu zamo cikin bayin Allah masu sauƙi a rayuwansu, domin mu dace da alkhairi a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu rangwame da sauƙaƙawa. Hadisi na gaba, bala ya ce rawal Bukhari an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala: qama arabiyun fabala fil masjidi fatanawalahu an-nasu, faqala lahum an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: da'uhu wa hariqu ala bawlihi sajalan min ma'in aw dhanuban min ma'in, fa innama bu'istum muyassirina wa lam tub'athu mu'assirin. Wannan hadisi an rawaice shi, na'am, Imam al-Bukhari ya rawaice shi rahmatullahi alaihi daga sahabi Abi Hurairata, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Sai na Abu Huraira ya ce qama arabiyyin, ya ce wani ba ƙauye ya zo kawai da ya miƙe, fa bala fil masjidi, sai ya fitsari a cikin masallaci. Daga zuwansa ba ƙauye ne ya shigo, shi bai san darajar masallaci ba. Da haka yana zuwa kawai da ya je gefen masallaci, kawai ya ja mazargin wannansa, kawai ya kama cilla fitsari. Fatanawalahu nas, lokacin da yake wannan sai mutane suka yi kansa, aka yi kansa kakai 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 kakai. Faqala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga yadda mutane suka masa ca, sai ya ce da su: da'uhu, ya ce ku ƙyale shi. A wata ruwayan ma sai da ya cika musu magana, ya ce ku ƙyale shi ya gama fitsarinsa. Bayan sun ƙyale shi ya gama, manzo Allah ya ce da su: wa hariqu ala bawlihi sajalan min ma'in, ya ce ku ɗebo guga Na ruwa ku kwaranya akan fitsarin da yayi, aw dhanuban min ma'in, ko guga na ruwa. Sajalan guga ce, dhanub ita ma guga ce, nau'ika ne daban-daban irin nasu na guga da abin da aka yi da kuma yanayin girmanta. Ya ce fa inna ma bu'istum muyassirin, ya ce ku sani fa iyaka an aiko ku, an tayar da ku cikin mutane ne domin a matsayin don ku zamo muyassirina, masu sauƙaƙawa. Walam tub'athu mu'assirin, ba aiko ku ku zama masu tsanani ba. Kenan kaga mutum yana aikata aiki na laifi, ya zamo lokacin da yake yin laifin nan in ka far masa laifin zai ƙaru, to in kai haka baka taimake shi ba, baka sauƙaƙa masa, taimake shi ba, baka sauƙaƙa masa ba. Ka ƙyale shi ya gama wancan laifin kafin sai ka zaunar da shi, sai ka nusantar da shi. Domin wannan far masa da sahabbai suka yi, bai fa gama fitsarin ba, in ya tsorata me zai faru? Kaga waje ɗaya ne da yake fitsarin, yanzu zai zama ya fantsama duk ya ɓata cikin masallacin da fitsari, tunda bai sai ya riƙe fitsari ba tunda ya fara. Don haka maimakon ya watsa fitsarin ta ko ta ina, sai aka ce a manzo Allah ya ce ku bar shi ya kammala. Bayan ya gama ya ce ku ɗebo guga guda na ruwa sai ku zuba. Ba shikenan an tsarkake ba? Shikenan an tsarkake. To sai kuma a kira shi sai a masa nasiha. Kuma abin da ya faru da shi kenan. Shi ma da ya zo yake fitsarin aka yi masa tsawa, suka masa tsawa, manzo Allah ya ce ku ƙyale shi. Bayan ya gama manzo Allah ya ce ku ɗebo ruwa ku zuba, suka ɗebo ruwa suka zuba, sai ya kira shi sai ya ce masa kaga nan wajen? Ya ce eh, masallaci ne, wajen ibada ne, waje ne mai daraja, ba a ƙazanta a wajen nan balle fitsari. Da haka in mutum na buƙatan wani abu yakan kewaya ne wajen da ya kamata da shi. Ya masa bayani, ya masa nasiha. Da ya masa nasiha ya ji daɗi, shine sai ya ɗaga hannu ma ya yi addu'a. Ya ce Allahumma rahamni wa Muhammadan, wala tarham ma'ana ahadan. Ya ce ya Allah ka yi mana rahama ni da Muhammadu, amma bayan mu kar ka yi wa kowa rahama. Kaga sharrin tsanani kenan. Manzo Allah ya ce masa a'a kai kuwa ai ka tsuke abu mai yalwa, abu mai faɗi ne ka tsoke shi. Yace ai rahamar Allah ta fi ƙarfin mu, ni da kai ya dami da ita, tana da yalwa ta ishe mu dukan mu da su. To a ƙarƙashin hadisin shine malamai suka ce to cikin wannan akwai nuni na cewa idan mutum yana aikin laifi sai ka ga a lokacin in ka far masa laifin zai fantsama, to gara ka ƙyale shi ya gama wannan ƙaramin laifin don kar ya je ga laifi na gaba. Ina fata an fahimta. To kun ga hatta a wannan yanzu ka kun ga inkarin munkari suka yi, inkarin munkar suka yi, wanda yana daga cikin abin da aka yi umarni da yi, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Kuma cewa ma aka yi dama ya marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Munkari ne suka yi inkari, amma tsananin da suka yi a wajen inkarin munkari ne da manzo Allah ya ce musu a'a, ka wanda yayi haka. Ku fa an aike ku ne ku zamo masu sauƙaƙawa ba masu tsanantawa ba. Don haka tsanani baya zuwa da alkhairi, galibi tsanani sharri yake biyowa da shi, abin da ke tsanani yake kawowa shine sharri. Allah ta'ala ya kare mu. Hadisi na gaba, Allah ya ce fa fi sahihaini an Anas bin Malik anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, daga sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala, lalle annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce yassiru wa la tu'assiru. Zala ya ce ku sauƙaƙa kada ku tsananta. Sannan ya ce wa bashiru wa la tunaffiru, ku riƙa bushara wa mutane kada ku zama masu koransu. Wannan yana daga cikin manya-manyan ƙa'idoji na shari'ar musulunci, yadda ake so a yi mu'amala da mutane wajen yaɗa addini.
Shine mutane a riƙa yin ƙoƙari wajen sauƙaƙawa, kar a riƙa tsanantawa. Shi yasa manzo Allah yayi umarni da hakan, yassiru wala tu'assiru, ku riƙa sauƙaƙawa, kada ku riƙa tsanantawa. Sannan ya ce wa bashiru wala tunaffiru, ku zamo masu yin bishara, kenan tallata wannan addini, kada ku zamo masu koran mutane daga addini ɗin. Wannan yana da matuƙar muhimmanci mutane su yi koyi da shi a cikin al'amuransu, domin galibi sauƙi a cikin al'amari yakan kawo nasarori fiye da yadda ake tsammani. Kuma sauƙin nan, hatta da'awa, yadda za ka yi kira mutane zuwa ga addinin Allah, to in Allah ya taimake ka da yanayi irin na sauƙi a cikinsa, to insha Allahu za ka yi mamakin riban da za ka ci akan wannan abun. Shine ta yadda za ka ga mutane da yawa suna fahimtar addini a dalilinka sannu a hankali. Yana cikin abin da manzon Allah sallama ya yi wasiya wa Mu'az bin Jabal, shi da waye ne lokacin da ya haika su zuwa Yaman, da shi da Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhuma. Ai cikin wasiyan da ya musu, ya yi musu gargaɗi da kada su zamo masu tsanani, ya yi musu umarni da sauƙaƙawa, domin duk abin da aka bi shi sannu a hankali, to insha Allahu akan kai ga nasara. Amma duk abin da aka bi shi da tsanani, to ƙarshe ba za a kai ga ƙarshen al'amarin ba, zai lalace. Cikin Fathul Bari, Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi a ƙarshen wannan hadisi yake cewa, Imam Tabari yake cewa al-murad bil amri bit taysiri fi ma kana minan nawafili mimma kana shaqqan. Wannan sauƙaƙawa da ake magana shine akan abin da yake na nafilfili ne, idan ya zamo akwai hidima na tsanani a ciki, li alla yabdi bi sahibihi ila malal fa yatrakahu asal. Saboda in ka tsananta wa mutane akan abin da yake na nafila ne ba dole ba, to za su ƙosa. In suka ƙosa kuma, to ƙarshe za su zo su watsar da abun gaba ɗaya. Don haka akan bi abun sannu a hankali. Ko kuma in mutum ya tsananta a kansa, sai ya kai matakin da zai rusa masa aikinsa. Shine ya ce aw yu'jibu bi amalihi fa habita fi ma rakhasa fihi min al-fara'idi ka salatil fardi qa'idan lil ajizi. Ko kuma mutum ya zo kuma ya faye wani sauƙin, ita ma in ta yawaita tana iya ba da matsala, kamar mutumin da zai iya yin sallah a tsaye ya je ya ce zai yi a zaune. Hakanan kuma wanda shi kuma bai da lafiya, ba zai iya yin sallan a tsaye ba, ka tsananta masa ka ce sai ya yi a tsaye, shi ma wannan abu ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Ana buƙatar mutum ka bar shi ya yi abu daidai gwargwadon irin yanayin da shari'a ta ɗora masa, ka sama masa sauƙi a inda shari'a ta yarda a sauƙaƙa a kansa. Ina fata an fahimta. Da haka manzo Allah ya ce to ku sauƙaƙa, kada ku tsananta, sannan kuma ku zamo masu bishara ba masu kore mutane ba. Hadisi na gaba mala ya ce fa fi sahihaini an Aisha radiyallahu anha annaha qalat ma khayyara Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama baina amrayni illa akhadha aysarahuma ma lam yakun ithman, fa in kana ithman kana ab'ada an-nas minhu, wa man taqama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama li nafsihi illa an tuntahaka hurmatullahi fayantaqima lillahi biha. Wannan hadisi Bala ya ce shi ma yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga Ummuna Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da ita. Ta ce ma khuyyara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama baina amrayni, ba a taɓa baiwa manzon Allah sallama zaɓi tsakanin al'amura guda biyu ba, illa akhadha aysarahuma, face sai ya ɗauki wanda ya fi sauƙi a cikinsu, ma lam yakun ithman, matuƙar abin bai zamo Laifi ba kenan, matuƙar wanda ya ɗauka ɗin bai zama laifi ba, to shi wannan mai sauƙin dai shi zai ɗauka. Fa in kana ithman, idan ko har ya zama cikin ɗaukan sauƙin akwai laifi, a to nan fa kana ab'adan nasi minhu, to shi yafi kowa cikin mutane ne santan dukkanin wani abu da zai zamo akwai laifi. Wa man taqama Rasulullahi sallama li nafsihi, manzo sallama bai taɓa ramuwa wa kansa ba, a yi masa wani abu na ba daidai ba ya rama, a illa an tunta haka hurmatullah, sai dai in an keta alfarman Allah maɗaukakin sarki, abin da Allah ya haramta mutane suka keta, a to nan fa fayantaqima lillahi biha, to wannan kan Allah manzo sallama yakan yi horo don Allah yake yin wannan horon akan wannan laifin da aka yi, tunda wa Allah aka yi laifin, to baya yafiya akan hakkin Allah subhanahu wata'ala. Amma akan hakki ne nashi, to manzo sallama shi mai yafiya ne wa mutane in dai suka yi masa wani abu. Kuma duk lokacin da aka bashi zaɓi akan wani abu, to yakan zaɓi abin da ya fi sauƙi ne ya ɗora mutane a kai, ba akan abin da ya zamo cikinsa akwai tsanani da wahala ba. Wannan shine kuma abin da ake buƙata a tsarin rayuwa da kuma tsarin shugabanci. Duk lokacin da al'amura guda biyu suka zo, to matuƙar abin bai zamo akwai saɓon Allah ko sako-sako da addinin Allah ba, to ka ɗora mutane akan abin da ya fi sauƙi shi ya fi akan ka ɗora su akan abu wanda yake mai tsanani, domin tsanani bai cika zuwa da alkhairi ba, kamar yadda muka yi bayani. Da haka manzon sallama wannan ita ce kuma sifarsa, ɗauka wa al'ummansa abin da yake mafi sauƙi. Sai dai malamai suka ce sai dai abin da ya shafi ɓangare na ayyuka na ibada. A ayyuka na ibada manzon sallama yana ɗaukan abin da ya fi lada ne. Ina fata an fahimta, ba yana ɗaukan meye ya fi sauƙi ba, menene abin da ya fi lada shi yake ɗauka. Amma al'amura irin na rayuwa ta mu'amala, to kullum yana zaɓa wa mutane abin da yake shi ne ya fi sauƙi sai ya ɗora su a kai. Ina fata an fahimta. Saboda yawanci a ƙarƙashin wannan hadisi da yawa muna zaɓen wasu abubuwa na ibada masu sauƙi-sauƙi muna biye musu. Kuma abin da malaman hadisi suka ce hadisin ba abin da yake nufi ba kenan, ana nufi ne akan abin da yake ya shafi ta fuska ta mu'amala. Manzo sallama duk lokacin da aka bashi zaɓi akan wani abu na mu'amala, to yakan zaɓi abin da yake ya fi sauƙi ne. Ina fata an fahimta. Amma a fuskan ibada yakan zaɓa wa al'ummansa abin da ya fi lada ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Hadisi na gaba alai rawar Tirmidhi wa qala hasanun sahihun an Ibn Abbas anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama qala li Ashajj Abdul Qais: inna fika khaslataini yuhibbuhum Allah, al-hilm wal anatu. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaice shi rahmatullahi alaihi, ya ce hadisi ne mai kyau ingantacce daga Abdullahi dan Abbas, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda shi da mahaifinsa. Ya ce lallai annabin Allah wanda tsiya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya faɗa li Ashajj Abdul Qais. Shi wannan Ashajj Abdul Qais jagora ne na ƙabila ta Abdul Qais, na fata an fahimta, shi jagoransu ne. Shi ne manzo sallama wata rana yake ce masa: inna fika khaslataini, lalle kai a tare da kai akwai waɗansu sifofi guda biyu. Waɗannan sifofi guda biyu yuhibbuhum Allah, Allah yana son su. Menene waɗannan sifofi guda biyu? Na farko shine alhilmu. Alhilmu shine tsantsan hankali, al'aqalu kenan. Allah ya maka hankali mai zurfi. Wal anatu, sannan kuma Allah ya maka baiwan bin abu matakin mataki mataki, ka diddige har sai an tabbatar da shi kafin a yi matsaya. Wannan ya faru ne lokacin da shi wannan bawan Allah ya jagoranci al'ummansa suka taho wajen manzon Allah sallama a Madina. Yayin da suka zo, manzon sallama ya buƙaci su yi masa mubaya'a. Wasu daga cikin jama'ansu Sai su duka suka ce sun yi mubaya'a a madadin kansu da kuma sauran al'ummansu da ba su ƙaraso ba, wanda aka bar su a masauki, duk sun yi mubaya'a a madadinsu. Sai shi Ashadda Abdul Qais sai ya ce manzo Allah, mun yi maka mubaya'a mu da muke nan, sannan za mu je kuma ga mutanenmu su ma mu isar musu. Waɗanda suka yi mubaya'a shikenan muna tare da su, waɗanda suka bijire kuma sai mu yaƙe su. Shine manzo sallama ya ce lalle lalle kai Ashajja Abdul Qais, lalle kana da waɗansu halaye guda biyu wanda Allah yake son su, shine alhilmu wal anatu. Allah ya baka hankali mai ƙwari, ƙwaƙwalwa mai ƙwari, sannan kuma Allah ya baka dauriyan bin abu sannan a hankali har a kai ga samun menene gaskiyan abun, sannan a yi matsaya a kansa. Ina fata an fahimta. To kun ga wannan hali ne wanda yake mai kyau. Ba a son mutum ka riƙa saurin cin albasa da bakin mutane. Duk mutumin da ya kai a bar shi ya faɗi ya ji ra'ayinsa, to ka ba shi dama. Yanzu ba haka ake ba ko? Musamman a 'yan siyasa. Mutum ya ce maka duk jama'a na duk na baka su, kuma ƙarya yake yi, bai isa ba. Kai dai kai duk kai yanzu ka masa mubaya'a, kana tare da shi, zaka mara masa baya ne, ka ce masa kuma da ka iya zuwa kai tallata ma wasu, amma ka ce ka masa alƙawarin su, kai ka yi su, kai kake mulkan zuciyansu. Da haka shi wannan bawan Allah da ƴan uwansa suka ce sun yi mubaya'a da su da kuma mutanensu, sai ya ce a su dai da shi dai ya san yayi mubaya'a da kuma ga waɗannan sun faɗa, amma wanda suke gida da a je a isar musu tukunna, a ji ta bakin su. Kenan tsantsan hankali da hangen nesa da dauriyan bin abu mataki bayan mataki shi ma yana daga cikin yin abu na sauƙaƙawa. To yana daga cikin sifofin da Allah yake so. Hadisi na gaba mala ya ce fa fi sahihaini an Anas bin Malik qala kuntu amshi ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama wa alaihi burdun najraniyun ghalizul hashiya fa adrakahu arabiyyun fajabadahu biridaihi jabzatan shadida hatta nazartu ila safhati atiqi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama qad atharat biha hashiyatil burdi min shiddati jazbatihi min shiddati jabzatihi. ثم قال يا محمد مر لي من مال الله الذي عندك. فالتفت إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثم ضحك ثم أمر له بعطاء. Wannan hadisi mala ya ce Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaice shi, kenan yana cikin Sahih al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, daga Sayyidina Anas dan Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda da shi. Kala ya ce kuntu amshi ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Sayyidina Anas dan Malik ya ce na kasance ina tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa alaihi burdun najraniyin, tare da shi ya sanya wani mayafi na ƙasan Najran. Najran wani gari ne da yake tsakanin Hijaz da Yaman. To ya sanya wannan mayafi ɗin irin saƙan wancan ƙasan. Ghalizul hashiya, baki bakinsa, ka san tun da su lokacin saƙa ake yi, kamar yadda da muka tashi muka ga iyayenmu suna yi. Yanzu ba ko hala wani wajen da aka je ka gana yi irin wannan, za ga ana saƙa da shi ake tufafi da wani abu da tsofi suke saƙawa. To galibin aka yi saƙan da aka ga bayan an kashe bakin saƙan da ga an ɗan bar wasu zarzare. To daidai wajen kashe bakin saƙan da aka samu an yi shi da ƙarfi, an tamke shi fiye da yadda asalin ƙwaryan saƙan zanin yake, saboda ya kame kar ya riƙa zarewa.
To shine shi Sayyidina Anas dan Malik yake ba mu labarin cewa ita wannan mayafi da manzon sallama yake sanye da ita, hashiyan nata ghalizun ne, kenan baki bakin saƙan yau kamar yadda wannan sallayan take, ai ga ta nan, nan ga wannan zare-zaren, to ɗan bakin nan ɗin kaga ai akan yi shi da ƙarfi, to nan ɗin bakin inda aka kashe saƙan yana da kaushi, shine ghalizul hashiya, yana da kaushi. Kawai fa adrakahu arabiyyin, sai wani balaraban ƙauye ya zo ya riski manzala sallama. Yana zuwa shi ko wannan ba ƙauye kawai fajabadahu bi ridaihi, kawai yana zuwa sai finciko manzala sallama da wannan mayafin da yake rataye din a jikinsa, jabzatan shadidatan, fincika mai tsanani. Yace hatta nazartu ila safhati atiki rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qad atharat biha hashiyatul burdi, sai gashi sai da na ga wuyan manzon Allah sallama haka, sai da ta fitar da alama wani gurbi na janda wannan ba kawai yayi mu wannan mayafi na manzon sallama, saboda tsananin fincikan da yayi, min shiddati jabzatihi, saboda tsananin fincikan da ya sai da wajen yayi shati. Da yayi wannan kuma sun maƙala kawai sai ya ce ya Muhammadu, ya ce ya kai Muhammadu, murli min malillahi alladhi indaka, ka yi umarni a cikin dukiyar Allah da take wajenka, ka yi umarni a ɗebo ka sona a bani. Faltafata ilaihi rasulullah sallama, manzon sallama sai ya juyo ya kalle shi, summa dhahika, manzon Allah sai ya dariya. A wata ruwayan tabassama, manzon Allah sai ya murmushi. Summa amara lahu bi ata'in, sai manzon Allah ya umarni ya ce ku je ku ɗebo kaza da kaza da kaza ku bashi. Yaya ciyaman ɗin ƙaramar hukuma ya zo a yannan halin da yawanci mutane sana'an da suke yi abin da suke samu ba iya musu cefane, kana ganin wai ya zo taro ko kun haɗa wani ɗaurin aure, ka ji finciko babban rigansa ka ce masa kantoma ba ni rabo na a cikin dukiyar da take hannun ka. Ai daga nan bara ba sai an je an cika maka rumar ko wani abu ba, ka tafi ne ko ba a san ranar shari'a ba. Daga nan za a yi sama da kai bayan an haɗa maka yawu da majina da jini, ai jini da majina, saboda ba a san girman shugabancin ba, ba a san girmanta ba. Sayyidina Umar fa radiyallahu anhu wata na zuwa yana kutuba, yana faɗa wa mutane ku ji, isma'u wa ati'u, ku ji kuma ku yi biyayya. Sai wani a can kawai, wani talaka fituffa, shi ba kowa ba, kawai sai ya ce ba za mu ji ba kuma ba za mu yi biyayya ba. Ga jama'a a cike. Sayyidina Umar ya yi shiru, sai ya ce bawan Allah matso kusa, matso. Ya ce masa me ya faru? Sai ya ce wannan rigan da yake jikinka, wannan zanin da ka yafa, na gane shi yana daga cikin irin wanda aka samo na ganiman yaƙi kaza ne, kuma da aka yi yaƙin ai kaso ɗaiɗai kowa ya samu, kai kuma kaso ɗaya baya isan ka, saboda shi mutum ne mai girma, mutum ne dirarren mutum, yana da tsayi kuma ƙoshashe ne, ɗaya ba zai ishe ka ba, ya aka yi ya wadace ka, a ina ka samo kaso na biyun? Ka mana bayani a matsayinka na shugaban ƙasa. Ta ina ka samu an raba kayan da za ka ɗinka jamfa, ka ɗinka har da babban riga kai, a ina ka samu ƙarin na babban rigan? Faɗa mai mana bayani, in ba ka ba biyayya, ba ji ba biyayya. Sai na Umar bai ce komai ba, sai ya ce ina Abdullahi ɗana? Abdullahi ya ce gani. Ya ce ka musu bayani, ni ba da abin faɗa, ka musu bayani. Sai Abdullahi ya ce da aka tafi yaƙin shi ya tafi, ni ma na tafi, ya samu zani ɗaya, ni ma na samu zani ɗaya, shi kuma mahaifina ne, Zani ɗaya ba zai ishe shi ba, ni ma saboda na gaje shi a halittar girman jiki, ɗaya ba zai ishe ni ba. Shine sai na ga muhimmancin in bar wa mahaifina kaso na, shi yayi amfana da shi don in samu albarka. Da haka da nashi da nawa ne ya haɗa, sai ya haɗa, shine ya zama ya samu isasshen zani. Sai ya ce ina mai abin nan kaji? Ya ce eh. Ya ce yanzu fa? Ya ce a to yanzu kan sam'an wa ta'atan. Haka ake shugabanci. Da ya kuskura ya ce ya ci masa mutunci, bari ya hukunta shi, wallahi da bai isa ya ci gaba da shugabanci cikin kwanciyar hankali ba, da mutane sun fashe masa, saboda ba wani bayanin da zai musu ya gamsar da su. Yana da hakkin ya tambaya a masa bayani. Amma yanzu ka ga baka isa ka yi wa sarkinka ko gwamnanka ko ciyaman ɗinka ko ɗan majalisanka ko wani naka ko wani HOD ka gan shi ya dallo mota, baka isa ka tuhume shi ina ya samu kuɗin ba. Sai a ɗaure ka, a ci maka mutunci. Kuma kana da hakki ka tambaya ina ya samu. Ai bayi da shi kafin ya hau kujeran, kuma an san nawa ne albashinsa. Me yasa daga hawansa da a gan shi da abin miliyan 500? A wajen gidan uban wa ya samu? Haka wata rana ya taɓa zuwa, wani ya tare shi, wani matashi ya tare shi ya ce masa, Amirul Muminina, al'amarin aure fa kamar yadda ake ciki yanzu, abubuwa fa rayuwa ta yi tsada fa, aure fa yana neman ya gagari matasa, ya fa kamata a yi magana fa, a fa taƙaice hidiman sadakin nan fa da hidiman aure fa. Shi kuma sai na Umar tun da yana jin tsoron ya ga ana zina, daga faɗan wannan kawai yana zuwa ya yi huɗuba, ya yi huɗuba kawai sai ya yanke adadin sadaki. Ya ce daga yanzu kada wanda ya kuskura aka ba da sadakin da ya wuce dirhami 400. Duk wanda aka yanke sadaki ko ta yanke sadakin da ya wuce dirhami 400, duk abin da ya ɗora aka yi damu kwashe mu saka a baitul mali. Sai wata tsohuwa ta ce masa ina, ta ce Amirul Mu'minin, ka zo da wani sabon abu, kana so ka tauye wa mata hakkinsu, da haka ba huruminka ba ne yanke adadin abin da za a biya na sadaki. Ya ce me dalilinki? Ta ce gashi nan Allah Maɗaukakin sarki cikin Alƙur'ani ya faɗa, ya ce wa ataitum ihdahunna qintara. Me ake nufi da qintar? Shine tarin dukiya. Ya Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani ana iya ba wa mace tarin dukiya don a aure ta, kai kuma yanzu da ka zo ka ce ba za a yi ba. Sai na Umar sai ya shiru ya girgiza kai, sai ya ce wallahi baiwar Allah nan ta faɗi gaskiya. Ya ce ni kuma na yi kuskure, da haka ku sani na janye magana ta ta farko, amma dai ku sani duk mutumin da ya sauƙaƙa Allah da ya sauƙaƙa masa. Shi kenan magana ya ƙare. Shi yasa da ku ga yanzu da ake magana a Kano an soke lefe, an soke me, an soke me, wasu daga cikin malamai sun yi magana akan yin hakan ba daidai ba ne. Daga abin da suka faɗa gaskiya ne. Shari'a bata ba da dama a ce wani hukuma ta yanke ta ce wai aure he kaza ne za a yi hidima na aure ba. Shari'a bata ba da wannan ƙofa, bata ba da wannan daman ba. In dai shari'ar musulunci ne babu shi. Amma dai shari'ar musulunci ta kwaɗaitar da sauƙaƙawa a hidiman aure domin samun albarkan auren. Don haka idan uba in dai da gaske ne yana son albarka wa auren ‘yarsa, yana son ‘yarsa ta sama masa jikoki masu albarka, a samu zaman lafiya, to ya sauƙaƙa. Amma in duniya ne a gaban shi da yake hangenta na yanzu, to ya tsananta ya a bashi kuɗin da yawa, kuma daga baya a zo a ƙwace kuɗin. Ko ba a haka? Mutum ya tsala kuɗi a bashi, ya ce kuɗin kaza, ya ce a masa kaza, a masa kaza, duk a bashi. Mijin yana aura, daga nan kuma shikenan sai jazib ya ɗaure. Silibas ɗinta ya mutu, sai dai ubanta ya saya mata. Abinci cikar ka mutu za a bata, in tana so ta ci abinci da daɗi daɗi dai a mata ciko daga gida. Ba ta da lafiya sai ya bata 500 ya ce je ki asibiti. Ka ba zai yi ba, dole ubanta shi zai cika mata.
A yi ta tsiya su haifi 'ya'ya ya ƙi biyan kuɗin makaranta. Haka dole ita da danginta za su ta ga duk wancan kuɗin da ya ba kashe. Yanzu an ci riban kuɗin? Babu. Yanzu ana ta dawo da su, ana ta dawo da su. To gara ma tun farko ka sauƙaƙa. Idan ka sauƙaƙa, wannan babin da muke ciki sai ya maka amfani. Tunda ka sauƙaƙa, to sauƙi zai kawo maka alkhairi. Dalilin wannan sauƙin sai alkhairi ya zo maka. Da haka yana da matuƙar muhimmanci a sauƙaƙa halin hidimin da ake ciki na aure. Tsananin nan ba zai kai mu ko ina ba. Ga abubuwan ma sai gudu suke yi, sun fita da gudu, tafiya kawai suke yi babu ƙaƙƙautawa. Sai ƙara kuɗi suke yi, sai ƙara kuɗi suke yi, kuma mutane suna tsanantawa kansu. Ni ina mamakin irin wannan sha'ani na talakawa wallahi. Ku yi ta ƙuntatawa kanku. Yanzu da ake wannan abun ba a kai matakin da ya kamata in wani ya zo ya ce na san ƴarka, ku zo ku zauna da kai da shi da ƴar da ubansa, a zauna ku haɗa a tsakiya a ga yadda za a yi kowa ya sauƙaƙa wa kowa ba, kawai a yi abin a gama. Amma mutane haka da a ɗauko buri, shi ya tsare, shi ya yi ce yana son ya an masa kaza, eh su ma sun ce an yi kaza. Haka mutane suke ta kwashe kayan abincin su suna sayarwa. Wallahi duk zaƙin da ake ji wai masara 50,000 ɗin nan, kar ka taɓa tsammanin daɗi ne. Wallahi in ka bi zaƙin kuɗin ka rabu da ita, in kai wasa nan gaba za ka zo ka sha wahala. Gara tun wuri mu sauƙaƙa wa kanmu, a rage waɗannan abubuwa da aka kawo su na al'adu na aure, a rage su, a sauƙaƙa wa juna, a samu a riƙa yin auren nan kowa a cikin daɗin rai. Amma a riƙa yin aure an fara a cikin daɗin rai, amma a ƙarshe sai ka ji an zo wajen bayan an ɗaura aure ana maganan abin nan, kuma kowa yana jin haushin kowa. Shi uban ƴa yana jin haushin miji saboda ya ci ba, ya koke, ya kwashe komai nashi, ya zo ya ci bashi. Shi ma yana jin haushin uban yarinya saboda an ƙure shi, shi ma ya ci bashi, ya kwashe komai nashi. Tana gidansa ma yana fama da bin bashi, ai ana ta masa sallaman bashi, babu kwanciyar hankali. Ya kamata mu sauƙaƙa wa kanmu gaskiya. Allah ta'ala ya ba mu ikon sauƙaƙawa. To wannan ba ƙauye abin da ya manzo sallama kenan. Kamar yadda ya zo a wani lafazin, mutanen sun zo don su samu wani abu cikin baitul mali da ake rabawa. Sun iso daidai lokacin da suka zo, manzo sallama ya riga ya tashi, shi kuma ya nufi gida daga masallaci. Ya je daidai dai shiga gida ne, gani suke yi kamar in ya shiga su bara a fito da nasu ba, shikenan rabon ya wuce su. Shine wannan ya kasa haƙuri kawai ya zo ya finciko mayafin manzo sallama da bala'in ƙarfi, shine sai da ya shata. A wani lafazin ma sai ya zo da cewa sai da ya tsage. Ka duba ba yadda aka sifanta wannan mayafin fa, ghalizul hashiya, bakin saƙan mai ƙarfi mai kaushi, amma saboda jan da yi da ƙarfi sai da ya keta shi, ya shati a wuyan manzo Allah sallallahu. Amma manzo Allah da ya juyo bai masa tsawa ba, bai zage shi ba, bai ce tunda kai haka na fasa ba zan baka ba. Duk bai yi waɗannan ba, ba wani matakin da ya ɗauka, kawai kallon shi ya yi dariya. A wani lafazin aka ce ya yi murmushi, saboda ya san bai sani ba ne. Da ya san darajarsa da kimansa ba zai yi haka ba. Kuma da ya san yana da ilimin cewa rabon mutum baya tsere masa, duk ba zai ɗaga hankalinsa akan wannan ba. Amma manzo Allah ya fahimci tunda yana da ƙarancin fahimta, sannan kuma damuwan shi wannan abin ne, manzo Allah ya ce ku ɗebo ku bashi. Sai me? Ba shi kenan ba. Yanzu wannan dai guji manzo Allah? Ba zai guje shi ba. Amma da daga juyowa ya masa kutufo, ya zubar masa da haƙware, ko ya bashi, kana nufin dai ga ganin abin nan ɗinsa? Ba zai abin nan ɗin shi ba. Da haka sai mu'amalance shi da yanayin da zai sa shi kuma ya ci gaba da ganin girmansa da darajansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Hadisi na kusa da ƙarshe a cikin fasalin, mala ce fa fi sahihaini an Abdullahi ibn Mas'ud ka'anni anzuru ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yahki nabiyyan min al-anbiya'i darabahu qaumuhu fa'admawhu wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa yaqulu allahumma ghfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Hadisi cikin sahih al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma, daga sayyidina Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce ka anni anzuru ila nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya ce yanzu da nake baku labarin nan kamar ina kallon manzon Allah sallama da idona, Ya haki nabiyyan min al-anbiya, yana ba mu hikaya, tarihi kenan na wani annabi cikin annabawan Allah. Darabahu qaumuhu, mutanensa sun dake shi, fa'adamauhu, bayan sun dake sai da suka zubar masa da jini. Wa huwa yamsahu dama an wajhihi, sai gashi wannan annabi yana haka yana share jini daga fuskarsa. Wa yaqulu, yana cewa Allahumma ghafir li qaumi, ya Allah ka gafarta wa mutanena, fa innahum la ya'lamun, ba su sani ba ne. Da sun san hatsarin su taɓa ni, kuma da sun san girman abin da na zo musu da shi, ba za su mun haka ba. To malamai sun yi tattaunawa akan wani annabi ne cikin annabawa wannan abin ya faru da shi. Shi Imam al-Qurtubi ya tafi akan wanda abin da ya faru da shi annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kenan manzo Allah yana ba da labari akan sa ne, amma sai ɗauko hikayar kaman da wani annabin yake yi. Ina fata an fahimta. Me ya dogara shine abin da ya faru a yaƙin Uhud. Saboda a yaƙin Uhud an yi wa manzo sallama jini ta yadda an samu arnan da ya soke shi da wani makami a bakinsa, ta yadda makamin ya shiga ya makale. Da ƙyar aka iya samun wanda ya iya dauriyan da ya zo ya iya cire wannan makamin daga bakin manzo Allah sallama, ta yadda sai da ya zubar masa da ruba'iya waɗannan haƙwaran na gaba guda na gaban nan, sai da ya cire masa su. An yi masa jini a wannan yaƙi na Uhudu. Shi ma a lokacin ya riƙa share wannan jinin yana rabbi ghafir li qaumi fa innahum na'am, farko yayi musu addu'a yake cewa kayfa yuflihu qauman shajju nabiyahum. Manzo Allah ya ce ta yaya mutane za su rabauta bayan sun yi shajju annabinsu? In aka kira jin rauni da shujja, shine raunin da aka yi shi a kai kuma yayi zurfi. Ina fata an fahimta. Yace ya za su yi abin nan, sai Allah ta'ala ya saukar da laysa laka min al-amri shay, ya saukar da wannan aya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai zama yana addu'an cewa rabbi Allah, Allah kai al'umma ta gafara, ai kai wa mutane na gafara, domin su ɗin nan ba su sani ba ne. Ina fata an fahimta. To amma da yawa daga cikin malamai sun yi wa Imam al-Qurtubi raddi akan wannan ba akan sa ba ne. Maganan ma da suka fi dan rinjayarwa ita ma duk da manzo Allah bai faɗi wannan annabi ba ne, amma dai sun dan fi karkata zuwa ga cewa wanda yayi wannan abun shine annabi Nuhu alaihi salam. Shine wanda mutanensa suka dake shi, bayan sun dake shi suka shaƙe shi suka yarda shi, tunaninsu ya mutu kuma sai ya farfaɗo, ya farfaɗo sai ya musu wannan addu'a. To su ma masu wannan ra'ayin su ma akwai wanda ya musu raddi ya ce a'a, to in har kuka ce annabi Nuhu ne, to wannan ya zama kenan a farko yayi, domin ai a ƙarshe an san addu'an da yayi, ya ce rabbi la tadhar ala ardi minal kafirina dayyara. In dai yayi wancan to a farko ne, domin daga ƙarshe ga abin da ya cika da ita wa al'ummansa, shine ya roki Allah ya ce ya Allah kar ka bar wani gida na arne a bayan ƙasa. In dai gidan arne ne ya Allah kar ka bar shi, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Domin in ka bar su da su batar da sauran waɗannan ƴan kaɗan da suka yi imani, su kuma waɗannan mutsiyatan wala yalidu illa fajiran kafara, ko aihuwa suka yi ma ba za su aifi mutumin kirki ba, fajiri za su aifa arne, da haka gara kawai Allah ka shafe su. Sai suka faɗi wannan. To ala ayyi halin dai wannan wani annabi ne cikin annabawan Allah wanda manzon Allah bai ce wani annabi ba ne, shine aka yi masa wannan kuma yi wa al'ummansa addu'a, kuma sai gashi manzon sallama shi ma irin wannan ya faru da shi, shi ma ya yi addu'a ya ce ya Allah ka gafarta wa al'ummata domin ba su sani ba ne. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Hadisi na ƙarshe Allah ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala laysa ash-shadidu bis-sur'ati innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Shi ma dai hadisin Imam al-Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi ma sun fitar da shi daga sahabi Abi Hurairah, Allah ta'ala ya ƙara yadda da shi. Yace lalle manzon Allah wanda tsaya da amincin Allah suka tabbata a gare shi ƙala ya ce laysa shadidu bisur'ati. Manzon Allah ya ce ba jarumtaka ba ne saurin kai, da an yi mutum ya maka ka ɗebe shi ka ɗaga ka buga, da an yi maka ka yanzu kai hannu, da an yi maka ca an taɓa ka ka ɗauki mataki. Manzon Allah ya ce wannan ba jarumta ba ne. Innama shadid, mutumin da yake mai jarimi, gwarzo, sadauki, shine alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab, Mutumin da yake iya mallakan zuciyansa yayin fushi. Duk mutumin da za a masa fusata shi ya daure zuciyansa, bai amayar da miyagun maganganu ko ɗaukan wani mataki da gaggawa ba, to wannan shine jarumi. Amma duk mutumin da bai iya danna zuciyarsa da control ɗinsa lokacin da aka fusata shi ba, to wannan ba jarumtaka ba ne. Wanda da an yi masa yanzu zai ɗaura mutum, yanzu zai daka mutum, yanzu zai yi kaza wa mutum, to wannan bai nuna jarumtakansa. Wannan yana nuna shi yana da raki, yana da raki. Amma alaman jarumtaka shine dauriya da yafiya. Dauriya da yafiya ita ce alama irin ta jarumtaka. Allah ta'ala ya sanya mu a cikin irinsu. Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan daidai da aikata daidai. Allah ta'ala ya taimake mu wajen kyautata halayenmu. Kuma mu dage, addu'an nan tana da matuƙar muhimmanci wanda muka faɗi a wancan majalisi da Manzo sallama yake yin addu'a, yake cewa: "Allahumma hassin khuluqi kama hassanta khalqi." Ya Allah, ka kyautata halayyana kamar yadda ka kyautata halittata. Da "Allahumma hadini li ahsanil akhlaq fa innahu la yahdi li ahsaniha illa anta." Ya Allah, ka shiryar da ni zuwa ga mafi kyawun halaye, domin babu wanda yake iya shiryarwa zuwa ga mafi kyawun halaye sai kai. Waɗannan addu'o'i suna da matuƙar tsada, suna da muhimmanci mu koyi yin su a rayuwarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikinsa. Abin da yake na kuskure, muna roƙo Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ta'ala ya sanya mu cikin bayinsa masu halaye mafiya kyawu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu mu kai zuwa ga sauƙi. Wannan hali da ake ciki na tsadar rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu da hauhawan farashin kaya, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ta'ala ka kawo mana sauƙi. Allah ta'ala ka taƙaita mana wannan al'amari. Allah ta'ala kada ka jarabce mu da tsananin da ba za mu iya jure ma yanayinsa ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, iyayenmu da malamanmu da sauran 'yan uwanmu musulmi da suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah Maɗaukakin sarki ya ba su lafiya, mu kuma Allah ya sanya wa tamu lafiyan albarka. Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da yankunanmu baki ɗaya. Duk inda musulmi suke, Allah ta'ala ya ƙara musu aminci. Waɗanda suke cikin tashin hankali, Allah ya kawo musu aminci. Waɗanda ake fin ƙarfinsu ake zaluntansu, Allah ta'ala ya bi musu kadin hakkinsu. Allah ta'ala ya ƙarfafe su, ya ba su rinjaye akan masu ƙiyayya da adawa da su. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam. Yawwa, da Allah akwai.